ku yi kabara, sa'an nan ya ji da shi kwanta lafiya lau. Haka suke so ya zan ya zagi annabi, kuma ku za ku yi kabara bayan ya ga zagi annabi, sa'an nan ta mishi kuɗi, sa'an ku girma shi, sa'an kuma ya shi ya koma ba saraki a jikinku, alhali bai da aiki sai zagi annabi. Ya ce ma su ya ce cikin Bukhari na yani, to za mu zo mu walwale zari abawa. Sai kowa ya ji hadisin da ya ɗauko ce cikin Bukhari an ce ma annabi bunsuru, sai kowa ya ji wannan hadisin. Ce ina ne wannan hadisi aka ce ma annabi bunsuru? Sa'an na biyu ya ce ma annabi kwarto. Na uku ya ce ma annabi ɗan luwaɗi. Na huɗu ya ce a'a. Na huɗu ya ce gida annabi ya hi bariki muni, domin ya ce annabi ya kwashi ƙatti guda biyar ya kai gida ne, ya ba su abinci sun ci, hadda ana shan ruwa da annabi da ƙatti ana sha, ya ce hadda misalta yake wai ana shan ruwa kat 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 kat. Annabi ne da ƙattin cikin sahabbai ne, su ne suka zo ɗakin Aisha, kuma tana yi bai wuce shekara 15 ba. Wai bayan sun ci sun sha sun ƙoshi, ce sai tunanin mai sai tunanin jima'i sai shawa. Wasu annabi ya ce sun suna so su kwanta na cikin ɗaki Aisha, in ba so kuma su koma masallaci kwanta. A cikin maganar shi ya ce sai su kwanta nan sai wa Aisha layi, bi ma'ana wannan yayi lalaci da Aisha ya gama, wannan yayi, wannan yayi, da horon annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka tambaye shi ce cikin Bukhari, to za mu ɗauka hadisin mu fito shi fi mu gani shin hadisin ya faɗi haka ko shi ya faɗi haka. Na biyar ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam yana aika Ummu Sulaim ta yi komai al'auran matan mutane cikin gidajensu. Ummu Sulaim ita ce mahaifiyar Anas bin Malik, wadda annabi ya ce ya ganta a cikin aljanna. To ita ce wai annabi ke aikawa gida-gida tana leƙo mai al'auran mata, tana zuwa tana ba shi labari. Ya ce Abu Huraira ya tuɓe zindir gaba annabi. Ya ce Anas ɗan Malik ya tuɓe zindir gaba annabi. Ya ce annabi ya shi Khaibar zindir. Sannan ya ce ma annabi wawa, ya ce mai sauna. Ya ce an kashe shi manzon Allah aka ce. Wasu da suka ji wannan maganar sai suka ji ta muni, aka ce aka maka Allah ya kamata a gyara maganar. Ya haka ya dawo har ƙoƙarin kawo hujjoji yake iya an kashe shi, an kashe annabi Muhammad. La haula wala quwwata illa billah. Ya ce annabi na zuwa gidan matan aure yayi kwartanci, yayi zina da su, don haka annabi kwarto ne. Ya dai faɗi maganganu masu yawa ka annabi, kuma ya jinya su a cikin littattafai, ko idan sun zo ma yana karatu har da ya hadisi ake yi. To yau za mu yi musu wankin Kano matsakiyar kasuwa. Za mu yi gaskiyar abin da yake cikin waɗannan littattafan. Ya ci tun annabi ba ga daga cikin cin mutum akwai warware khalifancin Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Ya karatu wake nuna babu shakka Abubakar ya yi kwacen khalifanci ne ga Imam Ali, haka ma Umar, haka Uthmanu, duka waɗannan khalifi ne shi. Sannan ya tumi Usmanu bin Affan Zunnurain da zalunci. Ya ce a zalumi ne, yana zalunta talakawan sahabbai, don shi ne ma talakawan sahabbai suka taru suka kashe shi. Sannan ya hummar lokacin Uthmanu da aka Qur'ani an yi magudi, don haka wannan Qur'anin bai cika ba. Har ya ce yana samun Qur'anin na ƙwarai, Ya ce Ƙur'ani na Abdullahi Mas'ud, ya ce da ya ƙyari da wannan. Sannan yana tuhumar sahabbai da zaluntar Annabi da munafunta shi bayan wucewa ta. Ya ce sahabbai bayan wucewar Annabi sallallahu alaihi wasallam sun munafunci Annabi, cikinsa akwai masu ƙirƙiro ma Annabi ƙarya, sauran mutane daga addini da Annabi ya karanta su kawo sabon addini. Sa'annan ga maganganu nan masu muni game da waɗannan sahabbai daban-daban yana faɗi. Haka ma ciki ya ce sahabbai ba duk duka sun ba ne adilai, wanda akwai littafi ya fi 100 inda malamai ke cewa sahabban Annabi gaba ɗayan su adilai ne. To amma ya ce dukkan waɗannan malaman ƙarya suke yi. Su Malam Abdullahi bin Fodiye da su wannan maganar, su Imamu Suyuti da su da ita, su Ibnu Hajarin, su Malikul Andalus shine Ibnu Barri Anam, su Imamu Zahabi, ga malamai da dama da suka rubuta wannan magana a sahabatu kulluhum udulun, ya ce ƙarya suke yi. Wannan ƙirƙirarren magana ce, biya ma aka yi aka sawo wannan magana cikin musulunci. Sa'annan ga suka da zagi da cin zarafi na Anas bin Malik, yana ce mai ƙaryaci, yana ce mishi menene, babu abin da bai faɗi ka Anas bin Malik. Sa'annan yana cikin abubuwan da ke faɗi cewa Mughira bin Shu'ba, al-Mughira bin Shu'ba, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam, shi ma ya kuma Anas ƙarya. Sannan yana ƙaryata Abu Hurairah, sahabi Annabi sallallahu alaihi wa sallam, da kuma suka ga Abu Sa'id al-Khudri. Sannan ga suka ga sahabi Annabi Abu Bakrata Nufai bin Haris. Sannan ya ma musu ta sahabantakar wasu da cikin sahabbai kamar Abu Sa'sa'a, ya ce babu ma shi, kirkiro shi aka yi. Anas bin Malik ya kirkiro shi domin ya da hadisi Isra'ila, domin ya shi ya da aka annabi sama. Wannan tafiyar da aka yi da Annabi ya gana da Allah, ya ce a yi wannan tafiya. Nan ga suka ga mahaifiyar Anas bin Malik, ya ce tana zina tare da Annabi, ita karuwa ce, wane ne kwarta shi Annabi. Sannan ga zagi Muawiya bin Abi Sufyan, Muawiya ibn Abi Sufyan yana zagi shi zagi irin wanda ya ga dama. Sannan ga zagi sahabbai waɗanda suka goyi bayan Muawiya ibn Abi Sufyan lokacin da ya yi Ali, da ma suka sahabbai irin su Talha ibn Ubaidillah, irin su Zubair al-Awwam ibn Safiya, duka ya suka gare su. Za mu zo ka mu bubbuɗe waɗannan maganganun, babu inda za mu bi shi kage. Don haka masoyan shi, mabiyan shi su kwantar da hankali, za su ji abin da za mu faɗi, ba za mu yi mishi kage ba, domin duka waɗannan abubuwan yana cewa cikin littattafai ya ɗauko nan ya kanto. To alhamdulillah, Allah ya samu mallaki littattafan tuni, kuma mun bibiyi littattafan tuni, mun sa abin da ke cikinsu. Duka waɗannan abubuwan ya ce cikin Bukhari da Muslim, cikin menene? Yanzu Ɗan Fodiyo ya yi karatun Bukhari from A to from cover to cover, ya gama ya ce jama'a ku yi karatun Sahihul Bukhari, ingantaccen littafi ne. Malam Abdullahi ya rubuta littafi musamman na yabon Sahihul Bukhari. Ashe su ɗauko za su ga wannan zagi da mutunci Annabi da cin mutuncin sahabbai a cikin Bukhari, sa'an su ce aje a yi. Idan sun gani sun ce aje a yi, kenan ba mutanen kirki ba ne. Idan ko sun kasa gani, kin jahilai ne. Shine mai ilimi. Ku kalli irin wannan. Sa'annan ya ɗauki wani sahabi da Jabir ya ce mai makaryaci, wanda ya ce ya yi sallah sama ga 2000 tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ɗauki hadisi a Sahihu Muslim, ya ma hadisi kace-kace, zage-zage na aibanta. Bugu da ƙari, ya ce babu azabar kabari, ya ce babu adadin mata da mutum ke aure ba, mace ka aure 100 ma.
In dai kana da hali ka aure ko mata nawa ka iya aure. Ba a yi mi'raji da annabi aka je da shi sama ba. Ga maganganu nan masu muni da dama da ya faɗi, kuma idan ya faɗi ya ce karantawa ya yi. Na ji wani daga cikin ɗaliban shi, wai rabi yake mayarwa, ya ce wasu ce mala ya ce ƙur'ani bai cika ba. To ba fa cewa ya ba, shi cewa ya karanta gashi nan ƙur'ani bai cika ba. Malam ya karanta, karantawa ya yi. To da ya karanta kuma sai ya yadda, kuma ya zo mu fassara ko? Don inda ya fassara irin wadda sauran malamai ke wannan littattafan, to da aka san abin da sauran malaman suka gani ba. To kun ga matsaloli ne masu faɗi, masu yawa, warware su kuma abin na mai ɗaukar lokaci. Aka riƙa haɗa iri wannan karatun akai-akai, muna ɗauka matsalolin muna warware su. A yau zan yi ƙoƙari in gani idan zan iya warware wannan biyar ɗin. Ya na so in tsara su yadda kamata, sai zan ko lafiya ma ba ni da. Har na yanke hukunci ma ba za a yi karatun ba sai wuraren azahar yau. Sa'an nan dai na bari in daure in taso yi karatun, sa'an nan na fara tsara karatu ma. So tsakanin azahar zuwa lasar sannan ne na haɗa karatun. Na zo yanzu za a yi wakin ɗan kuma tsakar kasuwa. Na farko zan ɗauki cewa da ya annabi bunsuru. Zan ɗauki wannan magana ta ce ma bunsuru. Wai ina ya ce cikin Sahihu Muslim. To zan ɗauko su Muslim in karanta muku cikin an ce ma annabi bunsuru a ciki, ko ko shi ya ƙirƙiro bunsuru ma annabi. Na biyu zan ɗauki magana da ya cewa annabi sallallahu alaihi wasallam wai ya kasance yana tsutsar zakarin Imamul Hussein radiyallahu anhu. Wai yana ƙaramin yaro manzon Allah na sa baki ya tsoci zakarin shi. La haula wala quwwata illa billah. Ya uwa musulmi, manzon Allah ne fa. Wallahi ko kafiran Makka ba su cutar da manzon Allah irin wannan cutarwa ba. Wallahi ko kafiran Makka ba su cutar da manzon Allah irin wannan cutarwa ba. To amma ba mamaki, kantarwa ce wanda ya ɗauko Yahudawa. Akwai Yahudawa guda biyu ake kallo mujaddidai na addini. Kowannen su kallo ya kai mujaddidi. To amma mujaddidin musulunci wai ya mutu ko ba musulmi ba. Cikin su babu wanda ya shahada. Wasu dai ma musulunci ƙoƙari amma sun mutu bisa ga addinin su na Christianity da sauran aƙidunsu na Yahudawa. Akwai wanda ake kira Joseph Schacht, sannan akwai Ignatius Goldziher. Waɗannan su biyu ɗin nan su ne suka ƙirƙiri wannan zagi, cin mutuncin sahabbai da annabi da ko malaman musulunci. Su suka asasa. Inda aka samu su Subuhi suka ɗauka, suka yi rubuce-rubuce. Aka samu irin su Margoliouth, su ne yake bi. Yanzu ya aje Imamu Malik, ya ɗauki Margoliouth. Ya aje Imam Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, asabi amina. Mutum ya aje Imamu Ahmad bai ga ɗauka ba sai Ignatius Goldziher. Ya aje Imamu Shafi'i, ya aje Imamu Bukhari, Amirul Mu'minin fil hadis, al-Kabashin Natih, Imamul Muhaddisin. Ka aje irin wannan, ka ce za ka ɗauki su Joseph Schacht da ire-iren waɗannan mutanen waɗanda Yahudawa ne. Sai rubuce-rubuce dama sa da tsananin ƙiyayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba su duniya ba wanda ya so Annabi kamar ba Yahudi. Wannan ya tabbatu bi nassil Qur'ani. Allah madaukakin sarki yake cewa la tajidanna ashaddan nas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا لتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
Allah maɗaukake suke ke cewa la tajidanna, wallahi kuma tabbas ga nuna tauki da nan mutattala banda la asmi wadda ta zo a farko, za ku sami ashaddin nasi, mafi tsananin mutane, adawatan ga adawa, lillazina amanu, ga muminai, al-yahuda, su ne Yahudawa. Za ku samu Yahudawa a matsayin mutane mafi tsananin adawa ga muminai. A duniya babu wanda yake ƙin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kamar Yahudu ko? Cikin Ramadana ma na ba mu labari inda suka zo su to kabarin Annabi lokacin shugabancin Nuruddin Mahmud Zanki. Musan wannan baka suna ƙiyayya da Annabi fiye da yadda haka zato. To su ne yake bi, suna zage Annabi, yana ɗaukowa yana jingina ma manyan malaman musulunci. Sa'an nan na uku, ya ce wai an yi auren Annabi sallallahu alaihi wasallam na Khadija cikin mai, sai da kowa ya sha giya, Annabi sha giya ya bugu. Khadija ita ke da fuwar giyan. Sa'annan uban Khadija da iyayen Annabi duka su sha giya suka yi tatir cikin mai aka yi auren. To za mu ɗauki wannan yau da yarda Allah, idan dai akwai lokaci, mu fashe kwan kowa abin da ke ciki. Na huɗu, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Anas Malik na koya shi wanka, yana nuna alamar Anas Malik, ya nuni aza hannu ne ga dubura Anas ya ce wanke, ya aza hannu ga nan yana gwada mishi practical, shi kuma Anas na tsirara. Ibi irin ka jingina ma Annabi shi. Sannan na biyar, akwai wani hadisi da ke cikin Sahihul Bukhari. To hadisin da ya kai a cikin hadisi daga cikin nau'in abin da za mu karanta. Wannan hadisi shine hadisin birai, wanda zan kawo science na zamani, kuma za mu maganganun malamai, zan kawo hadisi, zan yi shi ruwan sama na maka wannan matsalan. Baka gani bai da wannan matsalan, yana ƙoƙarin ƙaryata sahabi, yana ba a yi ba, ƙarya ce aka yi. To yau zai ga an yi ba ƙarya ce ba. Na farko, magana ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam bunsuru, hadisi ne da Imamu Muslim ya zo da shi a cikin littafin shi na Sahih. Ga sharhin Muslim nan na Imamun Nawawi. Wannan juz'i na 5 ne, mujalladi na 5 ne, wanda yana ɗauke da juzu'a guda biyu, juzu'i na 9 da juzu'i na 10. Ga yanan Sahihu Muslim bi sharhin Nawawi. Hadisi na 403 a cikin Sahihu Muslim. Hadisi na 403 a cikin wannan littafin na Sahihu Muslim. Mala yana cewa babu nadibi mara amra'atan fa waqa'at fi nafsihi ila an ya'tiya imra'atuhu aw an ya'tiya imra'atahu aw jariyatahu fa yuwa. In mutum ya ga wata mata ta bashi shawa, Annabi ya ce to ya koma wa mata tai ko boya ta ya sadu da ita. An gane? To shine nan Imamu Muslim ya mababi. Yace haddathana Amr ibn Ali, haddathana Abdul A'la, haddathana Hisham ibn Abi Abdullah, an Abi Zubair, an Jabir, an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ra'a imra'atan fa atara'atahu Zainaba wa hiya tam'asu mani'atan laha, faqada hajatahu, summa kharaja ila ashabihi faqala: innal mar'ata tuqbilu fi surati shaytanin wa tudbiru fi surati shaytanin, fa idza absara ahadukum imra'atan falyati ahlahu, fa inna zalika yaruddu ma fi nafsihi. Bancin malam ya kawo isnadi nan ba wajen karatun Abu abin Ibn Majah ba ne, muna yin abin a gurguje, balle mu ɗauki isnadin mu ce za mu tattauna. To sai dai kuma akwai abin lura, an ce an Abu Zubair an Jabir, daga Abu Zubair al-Makki ya zo da an ana Jabir. Wannan point ɗin za mu yi magana a kan shi, amma mu fara fassara hadisin mu ji inda aka ce ma annabi bunsuru cikin wannan hadisin, domin da ya karanta hadisin sai ce wai gashi an ce ma annabi bunsuru. An fahimta? Kowa ya kashe kunne ji ina aka ce ma annabi bunsuru cikin wannan hadisin. Ya kawo shi daga Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Jabir ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ra'a imra'atan, ya wata mata, yana zaune cikin sahabban shi, sai wata mata ta fuskanto, ya daga kai ya dube ta haka, fa ta Zainab, sai je ma matar shi Zainab, hiya tam'asu mani'atan laha, alhalin ta fara jimar fata. An gane ma'as nan yana nufin farawa jima, kamar ta kama murta. Faqada hajatahu, da ya je same ta, ya neme ta, ya je biya buƙatar shi. Da waye biya buƙatar shi? Matar shi wa? Zainab. Summa kharaja ila sahabihi faqal, sa'annan sai fito masahabban shi ya ce, innal mar'ata, lalle mace, tuqbilu, tana fuskantuwa ne fi surati shaytani, a cikin surar shaytan, wa tudbiru, sa'annan tana ba da baya ne, fi surati shaytani, a cikin surar shaytan. Fa iza absara ahadukum mar'atan, idan yanku ya ga wata mace ba shi sha'awa, to kada ya je ya zina da ita, kada ya nemi yin zina da ita. Falyati ahlahu, ya je ma iyalin shi. Fa inna zalika, domin yin haka, ya ruddu ma fi nafsihi, yana mayar da abin da ke cikin zuciyar shi na kwaɗan yin zina. Iyakar hadisi annan. Akwai inda aka ce ma annabi bunsuru? Bunsuru mun san ma dabba ce wadda aka sani da harka ta saduwa, zai yi barbarar wadda ta haife shi, ya yi barbarar ƙaunar shi, ya yi barbarar ya shi ko duka yana bin su. So idan ka ce ma annabi bunsuru, to ka fassara shi a matsayin mutum wanda yake zina da mahaifiyar shi, ya yi ƙaunar shi, ya yi da ya shi, ya yi da kowace irin mace. To a wannan hadisi an ce annabi ya yi zina? Mene annabi ya karanta da mu? Idan ɗayan ku ya ga wata mace ta ba sha'awa, to ya koma zuwa ga iyalin shi, domin in ya koma ma iyalin shi, wannan zai kasance kamar warkarwa ga da ke cikin zuciya na wannan sha'awa. Kai da ya aikata zina. Imam Nawawi yake faɗi a shafi na 181, ya ce inna ma haza, ya aikata haka ne practically, ya gama can ya je ya sadu da iyali ya dawo ya yi shi na practical bayanan lahum, wato a matsayin bayani ga sahabbai, wa irshadan, da kuma shiryarwa, lima yanbaghi lahum, ga abin da yake wajibi gare su, an yaf'aluhu, wato su aikata shi. Fa'allamahum bi fi'lihi, sai ya karantar da su ta hanyar aiki ne. To misa aka ce annabi ya ga sha'awa? Shi kenan, tunda annabi ya ga sha'awa ya je ma iyalin shi, kuma fa ya aikata wannan ne don ya karantar. An fahimci wannan? Don ya gwada musu ya aikata haka ne.
To shikenan, sai ya ce wai wannan hadisi Imamu Muslim ya ce ma Annabi bunsuru. Shin Muslim ya ce ma Annabi bunsuru ko shi? Wannan hadisin kun ji shi ko ba ku ji ba? Idan akwai abin da ya rage, kada a bari in tashi da wannan gurin. In dai na rage alifin ciki wannan hadisi wanda ban faɗi ba. Kun ji iyakar abin da Imam Muslim ya zo da shi nan. Shine dukkanin malaman musulunci suka karanta, kuma shine abin da malamai suka gani. To ina ambaton bunsuru yake nan? In ko babu shi kenan, waye ce ma Annabi bunsuru? To wannan shine asalin sadda ya fara ce ma Annabi bunsuru da wannan hadisi. Ita ce hujjar shi. Farkon ya fara kira Annabi da wannan kalmar ta bunsuru ta amfani da wannan hadisin ne. Sannan ko da cewa an kai bunsuru, ai gwamma ka yi ƙoƙari ka kawo cewa hadisin bai inganta ba ko? Tunda hadisin ma da matsan inda ake iya suka gare shi. Abu Zubair al-Maki mudallisi ne. Malamai sun tabbatar da haka. Ka je ka diba tarjama shi a cikin littattafai daban-daban. Samu tarjama shi a cikin Tahzibul Kamal, samu ta a cikin Tahzibut Tahzib, samu ta Ibn Hajarin ma ya ambace shi a cikin Tabaqatul Mudallisin. Yana cikin malamai masu tadalisi waɗanda ba a karɓar ruwayarsu sai sun bayyana da tahadisi. Kuma nan ya zo da shi da an'ana. Tirmizi ya zo da wannan hadisin, na bi hadisi a Tirmizi shi ma da an'ana yake. Abu Dawud ya zo da shi, na bi shi a Sunanu Abi Dawud shi ma da an'ana yake. Imamu Ahmad ya zo da shi, na bi shi a Al-Musnad na Imamu Ahmad, sai dai same shi ta hadisi. To sai dai cikin isnadin akwai Ibn Lahi'a. Ibn Lahi'a malamai sun yi ittifaki akan cewa da'ifi ne ta gefen haddashi. An fahimci wannan? Don haka ba a karɓar ruwayar Ibn Lahi'a. Tunda Ibn Lahi'a da'ifi ne, ashe wannan ruwayar ba za ta taimaki wannan ruwayar ba ko? Cikin bibiye-bibiye isnadin hadisin na je na same shi a cikin Sunanu Darimi. Ya ga wani sahabi wanda ba Jabir bin Abdullahi ba. Wannan sahabin shine Abdullahi bin Mas'ud. A cikin Sunanu Darimi, hadisi na 2215, Imam Darimi yana cewa babu rajuli yara mar'ata, yaral mar'ata fa yakhafu ala nafsihi. Babu rajuli yaral mar'ata fa yakhafu ala nafsihi. Yace akhbarana Qabisa, akhbarana Sufyanu, an Abi Ishaq, an Abdullah ibn Hallam, an Abdullah ibn Mas'ud qal ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ra'atan fa a'jabathu fa ata Saudata wa hiya tasna'u diban wa indaha nisa'un fa aqlaynahu faqada hajatahu. Summa qala ayyuma rajulin ra'a imra'atan tu'jibuhu falyaqum ila ahlihi fa inna ma'aha misla allazi ma'aha. Banci ya kawo isnadi wanda yake isnadi sahihi daga Abdullahi dan Mas'ud cewa manzon Allah ya ga wata mata ta burge shi, sai je ma matar shi Sauda. Kun ga ba Zainab ba ko? Alhalin tana haɗa turare kuma gurinta akwai mata sun taru. Sai Annabi ya kira ta cikin ɗaki. Kana da maka kira matar ka ɗaki ko? Suka keɓantu, faqada hajatahu, ya biya buƙatar shi. Sannan ya fito masa habban shi. Sun maƙala, sannan ya ce ayyuma rajulin ra'a imra'atan, ya ce dukkanin wani namiji wanda ya ga wata mace to ujibu, wanda ba shi sha'awa ta burge shi, to fa ya qum ila ahli, ya miƙe zuwa ga iyalin shi, fa inna ma'aha misla allazi ma'aha, domin abin da ke waccan da ta burge shi ke ga matar shi. Suna da bambanci? Duka ɗaya ne. Don haka abin da ke ga waccan shi ke ga wannan matar taka. Ka je ga matarka, kar ka je ka abuka ma haram. To wannan yana da kyau, isnadi ne mai kyau. Sannan na same shi a littafin Shu'abul Iman na Imamul Baihaqi. Don takaitawa, ka je ka duba hadisi na 5436.
Sannan ga shi na littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha. Silsilatul Ahadisi Sahiha hadisi ne tabbatacce wanda babu ko shakka. Yana cikin wannan littafin na Silsilatul Ahadisi Sahiha cewa idan mutum ya ga mace wadda ta burge shi, ya koma zuwa ga iyalin shi, duk abin da ke ga waccan wadda ta burge shi ke ga iyalin shi. Ya zo da shi wata ruwaya ta Imamu Ahmad a cikin Al-Musnad da kuma Imamu Tabarani a cikin Mu'jam Al-Awsat da dai sauran malaman da suka ruwaito shi daga Abu Kabsha Al-Anmari, wani sahabi ne ake kira Abu Kabsha. Malamai su yi saɓani game da sunan shi, ya fi shahada alkunyar shi. Wasu sun ce sunan Amr bin Sa'ad, wasu kuma sun ce Sa'ad bin Amr, wasu sun ce Amr bin Sa'id, wasu kuma sun ce Sa'id bin Amr, wasu sun ce kuma Amir bin Abi Kabsha. Ba shakka dai sahabi. Imamu Nasa'i da Ibn Majah sun yi ruwaya gare shi cikin masu kutubu sitta. Sannan yana da total jimilla na hadisi 11 da ya taɓa ruwaituwa. Sahabi annabi ne. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisa fi ashabihi fadaka summa kharaja waqta sala wa qad sala fa qulna ya Rasulullahi qad kana shay'un ala jal marad bi fulana fa waqa fi qalbi shawatun nisa'i ba'da azwaj fakazalika faf'alu fa innahu min amasi amalikum ityanul halali. Duka hadisan suna karantar da ka zo ma halalinka, in ka gama ce ta burge ka, ka zo iyalinka. Hadisin ya inganta kenan ko? Ba za ka same shi cikin Abi Dawud ba, za ka same shi cikin Tirmidhi ba, ba za ka same shi cikin duka inda ke rawanawa ba, saboda yana shawahid waɗanda suka taimaka ma ruwaya Abu Zubair al-Makki an Jabirin, kuma ruwaya wadda ke ingantacciya. So don Allah, a cikin wannan hadisin farawa shi zuwa ƙarewar shi, akwai inda aka ce ma annabi su? To ko babu inda aka ce ma annabi bunsuru, wa ya kira annabi bunsuru kenan? Kun ga shi ya kira annabi bunsuru kenan ko? Wannan matsala ta farko kenan. Babu inda aka ce ma annabi bunsuru a cikin waɗannan hadisan. Sai mu je ga matsala ta biyu, tun da kai kaji dama an ce idan kunne ya ji, jiki ya tsira. To muna fatan jikin ya tsira. Kun ji hadisin da ake karantawa a ce ma annabi bunsuru. Kun kenan shi ce, tun da gashi babu shi cikin Musulmi. Na biyu da yake cewa ya karanta annabi na tsutsa azzakarin Imamu Hussein. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. Wallahi ƙarya yake yi. Babu wannan hadisi a ko'ina. Abin da ya so yayi, ya so yayi wata cuwa-cuwa ne. Ya ɗauki wani hadisi da ifi, sannan kuma duk da ifi na ya bar shi a matsayin da ifi ne ma, bai bar shi ba, kuma sai da ya juya shi ya yi daidai da abin da yake so, sa'an nan ya faɗi shi. Hadisin da ifi babu. Sannan wannan hadisin ba cikin Bukhari yake ba, ba cikin Muslim yake ba. Yanzu haka shi kila hanya ɗaya ya sani ta hadisi. Ni sai da na je na lalaba, na fitar da hanyoyi biyar na wannan hadisin. Hanya ta farko ta zo daga Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Hanya ta zo daga Abdullahi bin Abbas. Hanya ta uku ta zo daga Zubair Abu Zabayan.
Hanya ta huɗu ta zo daga Abu Laila al-Ansari. Hanya ta biyar ta zo daga Anas bin Malik al-Ansari. Duka hanyoyin nan babu inda aka ce Annabi ya tsoci zakarin Imamu Hussein, babu shi. Amma bari mu karanta mu ga abin da ke cikin hadisi. Sannan hadisin da'ifi ne. Malamai suna kawo shi ne domin ka san ƙaryar da an kawa Annabi. Ko da wani ya yi ƙarya zo ya faɗa maka, sai ka ce, to ai na riga na sani, alimtu sharra li sharri lakin li tawaqqi. Ga littafin Al-Mu'jam Al-Kabir nan, hadisin ya zo ciki. Muna da littafin Irwa'ul Ghalil fi Takhrij Ahadisi Manaris Sabil. Amma za mu ɗauki abin daki daki. Mu fara da hadisin Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Wannan hadisin na Jabir bin Abdullahi al-Ansari, a takaicen takaitawa, Ibnu Asakir shi ya zo da shi. Ya zo da shi a cikin Tarihu Madinati Dimashq, Tarihu Madinati Salam. Wannan mujalladi 80 ne, volume 1, volume 2 har volume 80. Imamu Ibn Asakir ya zo da wannan hadisin kamar haka, ya ce: haddasana Abul Qasim Ali ibn Ibrahima wa Abul Hasan Ali ibn Ahmad an Abi Mansur bin Zuraik قال حدثنا أبو بكر أحمد بن علي أحمد بن علي أحمد بن علي الخطيب عن الأزهري عن أبي بن زكريا عن محمد بن مزيد بن علي الأزهر عن علي بن مسلم عن سعيد بن عامر عن قابوس بن ظبيان عن أبيه عن جده عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يهيج فخذي الحسين ويقبل زبيبته ويقول: ويقول: لعن الله قاتلك. من هو؟ قال: رجل من أمتي يبغض إترتي لا تناله شفاعتي. Kun je da hadisin yake ga isnadin shiga ko matanin shi, cewa da Jabir ɗan Abdullahi al-Ansari, Jabir ya ce wai hadisin fa da ifi ne, kuma na ƙarya ne, maudu'i ne. Malam da ya kawo shi sai da ya ce hadisin na ƙarya ne. Don haka su kawo maka shi domin ka san ƙaryar da aka wa Annabi. Kuma wa ya ƙirƙiro wannan hadisin? Ɗan Shi'a ya ƙirƙiro shi. Fahimci wannan? 'Yan Shi'a suka ƙirƙiro shi. Sannan muna da ire-ire na cikin littattafan na 'yan Shi'a. Idan lokaci ya yi za mu fito da littattafan na 'yan Shi'a mu karanta, gashi su suka ruwaito ma hadisin asali, suka ciro shi, suka so su kawo muna, malamanmu suka rubuce, suka ce to kusan da wannan ƙarya ce aka wa Annabi. Cewa Jabir ya ce: ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yufhiju fakhizayil Husaini, ya buɗe cinyoyin Husaini, wa yuqabbilu, yana sumbatar zabibata huwatan zakare shi, sumbata ba tsutsa ba. Akwai bambanci tsakanin mi sumbata haka da kama haka a tsutsa ko? Wa yaqulu, yana cewa: la'anallahu qatilaka, Allah ya la'ani wanda zai kashe ka. Qultu, sai Jabir ya ce, sai nace: man huwa, wane ne zai kashe Al-Husaini kuma? Qala, ce rabbi min wani mutum ne daga cikin al'ummata, yubgidu itirati, wanda yana ƙin anafin zuri'ata, la tanaluhu shafa'ati, ceto na bai samun shi.
Wanda ni ina da tabbas cewa wanda ya kashe ma Al-Husaini ɗan Shi'a ne, kuma su kansu ba su musu cewa ya tuba da Shi'a. Aka shirya fulan da shi, aka je da shi ya shiga cikin sojojin Yazidu, aka je aka kashe Al-Husaini. Don shi ne ana kashe Al-Husaini, Ummu Salama ta ce Allah da ya la'anci mutane Iraki sun kashe mana Husaini. Muna da hadisai, muna da hujjoji, amma cikin littattafan na Shi'a cewa su suka kashe shi da kansu. To wannan hadisin malamanmu sun ce hadisin ƙarya ne, sun kawo mana shi domin mu san ƙarya ne. Da Ibnu Asakir ya kawo wanga hadisin cikin Tarihu Madinati Dimashq, Tarihu Madinati Salam, ya ce qala al-Khatibu haza hadisun mawdu'un, wannan hadisin ƙarya ne, ya ce sanadan wa matanan. To kana ɗaukar shi ka yi magana da shi? Kai baka da lalabe sai inda magana ta zo mai muni game da Annabi ita kake so, ko da ifiya ce zaka ɗauko kai ta yaɗawa, kana ta fisge-fisge, baka karantar da mutane sallah, baka karantar da su azumi, baka karantar da su komai sai waɗannan rigingimu. Ya ce bai nisa ni cikin tunanina an ya kuna Ibnu Abil Azhari, cewa Ibnu Abil Azhar wada'ahu shine kirkir wannan hadisin, sun mana sabahu ila Qabusi, sannan nasabta shi zuwa ga Qabus, an abihi an jaddihi an Jabirin. Ibnu Asakir da kanshi ya faɗi, ya ce hadisin da'ifi ne ko? So wannan Qabus bin Abi Zabiyan ɗaya ne daga cikin da'ifancin hadisin. Gashi nan ciki an ce an Qabus ibn Zabiyan an abihi an jaddihi an Jabirin ko? Daga Qabus ɗan Zabiyan, daga baba, daga kaka ne, daga Jabir. To wannan Qabus ɗan Zabiyan ɗin, a kula, malamai sun afa shi. Imamun Nasa'i ya ce da'ifi ne, Ibn Hibban ya ce da'ifi ne, Abu Hatim Ar-Razi ya ce da'ifi ne. Don haka malamai suka tabbatar da da'ifi ne. Ka duba littafin Mizan Itidal fi Naqd Rijal na Al-Hafiz Zahabi, jallad na 5, shafi na 445. Sa'an nan ka duba Silsilar Ahadisi Da'ifa, ƙarƙashin hadisi na 2029. Idan ka suka je mujallad na 5, mujallad na nawa? Mujalladi na 5, shafi na 44, za ka tarar da wannan hadisin, za ka tarar da wannan rajul ɗin Qabus bin Abi Zabayan. Mala yana bayani akan cewa da'ifi ne. Malamai sun riga sun san da'ifin mutum ne. Kun ga da'ifancin hadisin na farko ko? Cewa cikin isnadin shi akwai Qabus bin Zabayan. Da'ifanci na biyu, akwai Muhammad bin Mazyad bin Abil Azhar. Malamai sun ce wadda'un, maƙaryaci ne. Imamu Khatib ya ce shi ma ya ƙirƙiro wannan hadisin. Imamu Dara Qutni ya ce da ifi ne. Ruwiya anhu ahadisun mawdu'a, an rawaito hadisai mawdu'ai daga gare shi. Imam Abul Hasan Al-Furat ya ce ittafaqa ahlul hadisi ala annahu wadda. Malaman hadisi sun yi ittifaqi akan cewa maƙaryaci ne. Imam Marzabani ya ce kazzabahu ashabul hadis. Ka duba littafin Mizanul I'tidal fi Naqdir Rijal na Al-Hafiz Zahabi, juz'i na 6, shafi na 330. Imam Zahabi yana cewa hadha hadisun mawdu'un wa Muhammad ibn Mazyad bin Abil Azhar ya ce kazzabun. Ka Imamu Shaukani a littafin shi na Qawaidul Majmu'a, juz'in farko, shafi na 388, ya ce wannan hadisi na Jabir wanda ake magana Annabi ya sumbanci karin Al-Husaini bin Ali, ya ce Khadibu ya ce mawdu'un sanadan wa matanan. Ibn al-Jawzi Ya zo da shi a littafin shi na al-mawdu'at, ya ce hadisi ne mawdu'i, ƙarya ce aka ƙirƙiro ma annabi. Ka duba Kitabul Mawdu'at na Ibn Juzzi, juz'in farko, shafi na 307. Na Imam Suyuti ya zo da shi a littafin shi na Lali al-Masnu'at fil Ahadith al-Mawdu'at, juz'in farko, shafi na 358, ya ce hadisin mawdu'i ne. Illar hadisin ta uku, akwai yanki da'i cikin isnadin hadisin. Sa'id bin Amir, wanda ya ruwaito daga Qabus bin Abi Zabayan, bai taɓa ruwar hadisi ga malamai sun tabbatar da sai bayan rasuwar Qabus na aka haife shi. Ina ya je ga Qabus? Sai rasuwa ta sannan aka haife shi ma. Kadiba Tarihu Bagadad na Imam al-Baghdadi, juz'i na 3, shafi na 290, za ka tabbatar da haka. Illa ta huɗu, an jaddihi, wannan jaddu Qabus, malamai sun ce ba a ma sani ba ko kahiri na, ila ma kafuri ne, balle ma ce yayi wata ruwaya. To irin wannan ruwaya za ka ɗauko ka ce gata kana faɗa ma 'yan jarida, ni yanzu ma nake bincike a wani hadisin inda aka ce manzon Allah ya tsotsi gaban Al-Husaini bin Ali, dibi wannan ƙazamtar, kaza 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 kaza. Hadisi ne maudu'i daga Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Na biyu, akwai hadisin Abdullahi bin Abbas wanda Imamu Tabarani ya zo da shi a Mu'jam al-Kabir. A lokacin da yake wannan magana yana riƙe da Al-Mu'jam al-Kabir na Imamu Tabarani, juz'i na 6, shafi na 75, shine hadisi na 12,449. Ga Al-Mu'jam al-Kabir nan na Imamu Tabarani, littattafan Allah ya samu na da su. Imamu Tabarani ya ce haddasana al-Hasan ibn Ali al-Fasawi, sana Khalid ibn Yazid al-Basri, sana Jarir an Qabu ibn Abi Zabayan an abihi an Ibn Abbas qala ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa dan Abbas ya ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam farraja fakhizai Husaini, ya buɗa cinyoyin Husain, wa qabbala zabibatahu, ya sumbaci zakarin Husain. To wannan hadisin cikin isnadin shi akwai Qabus bin Abi Zabayan. Na yi bayani akan cewa da'ifi ne ko? Qabus bin Abi Zabayan da'ifi. Sannan wannan hadisin Alhafiz Ibn Hajirin Al-Askalani ya zo da shi a littafin shi na Talkhisul Habir, juz'i na farko, shafi na 127, ya ce wannan hadisin hadisi ne mai rauni. Imamu Shaukani ya zo da shi a Nailul Autar, juz'i na 2, shafi na 53, ya ce hadisi ne da'ifi. Don haka malamai sun rauna hadisin. Cikin isnadin akwai Qabus bin Abi Zabaya, da'ifi ne. An fahimci wannan? Hanya ta uku da ya zo, ya zo ta hanyar Abu Zabayan Ibn Abi Duniya, shi ya zo da shi a cikin Kitabul Iyal, juz'in farko, shafi na 376, hadisi mai lamba 201, wanda shi ma cikin isnadin shi akwai Qabus bin Abi Zabayan. Sannan akwai Abu Zabayan ya karɓo shi directly daga annabi. Abu Zabayan tabi ya aka ya ga annabi ta musali misali ga Qabus ciki bifan ya ƙaru, don haka bai inganta ba. Sannan akwai hadisa Abi Laila al-Ansari, Imam al-Baihaqi ya ce cikin Sunan al-Kubra, juz'in farko, shafi 138. Sannan gashi nan cikin Irwa'ul Ghalil fi Takhrij Hadisi Manari Sabil, a juz'i na 6, a ƙarƙashin hadisi na 1811, wanda cikin isnadin shi Muhammad bin Abdurrahman bin Abi Laila, malamai sun ce da'ifi ne da su hibzihi, saboda mummuna haddashi. Daga cikin malaman da suka raunana shi saboda haddashi akwai Abu Zur'a Ar-Razi, akwai Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, akwai Shuba, akwai Imamun Nasa'i, akwai Imamu Dara Qutni. Duka su yi ma wannan marwayacin taro sun ce da'ifi ne da su hibzihi. Imam Shuba ma ya ce ma ra'aitu aswa'a hibza min, ban taɓa ganin wanda ya fi shi muna ba. Ma ra'aitu aswa'a hibzan minhu, aswa'a hibzin ko minhu, ban taɓa ganin wanda ya fi shi mummuna hadda ba. Ka duba littafin Al-Mizan, wato Mizanul Itidal fi Naqdir Rijal na Imamu Zahabi, juz'i na 6, shafi na 222. Sannan ka duba Talkhisul Habir na Ibn Hajarin Al-Asqalani, juz'in farko, shafi na 137. Sannan ka duba littafin Al-Badr na Ibn Mulakkan, juz'i na 2, shafi na 478. Za ka ga malamai sun yi kace-kace da wannan hadisin. Gashi nan cikin Irwa'ul Ghalil fi Takhrij Ahadisi Manaris Sabil. Yace rawa Abu Hafs an Abi Layla kunna julusa inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, faja al-Hasanu faja'ala yatamarragu alaihi fara'a maqdama misihi, yace arahu qala faqabbala zabibatahu zabibahu faqabbala zabibahu. Yace da'ifun, akhrajahu al-Baihaqi min tariqi Muhammad ibn Ishaqa thana Muhammad ibn Imran thana Muhammad ibn Imran haddathani abi haddathani ibnu Abi Layla an Isa an Abdurrahman bin Abi Layla an abihi qala kunna inda Nabi. Ya kawo hadisi, yace isnaduhu gairu qawiyyin. Yace qultu ne ce wa illatuhu, illa shi Ibnu Abi Layla, wa huwa Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Layla, wa huwa da'ifun li su'i hifzihi. Don haka bai inganta ba. Kun ga duk inda hadisi ya zo babu inda ya inganta. Na biye shine na ƙarshe, ya zo daga Anas bin Malik, shi ma Ibn Asakir ya zo da shi a Tarihu Madinati Dimashq, juz'i na 13, shafi na 222. Shi kuma yana da fuskoki na da'ifanci guda biyar. A takaicen takaitawa, cikin isnadin shi akwai wani marwaci da ake kira Al-Yaman bin Sa'id Al-Misisi. Ibn Hajar Al-Haythami a cikin littafin shi na Tuhfatul Minhaj ya ce wannan hadisin da'ifi ne. Imamu Dara Qutni ya da'ifanta shi. Na koma cikin Du'afa wal Matarukina na Imamu Dara Qutni, na same shi ciki. Imamu Dara Qutni ya zo da shi a shafi na 206 a ƙarƙashin tarjama ta 609, ya ce hadisi da'ifi ne. Kuma wannan marwaicin Al-Yaman bin Sa'id Almasisi ya ce ba tiƙa ba ne, da ifi ne. Imam Zahabi a cikin Mizanul Itidal fi Naqdir Rijal, juz'i 7, shafi na 289, shi ma ya tabbatar da haka cewa wannan marwaicin da'ifi ne. Ibn Hajarin a cikin Lisanul Mizan shi ma ya tabbatar da haka a juz'i na 6, shafi na 316, shi ma ya tabbatar da cewa wannan marwaicin da'ifi ne, ba a karɓar ruwayoyin shi. Ga Lisanul Mizan nan na Ibn Hajarin Al-Asqalani, juz'i na 6. Ya kawo marwaci wannan hadisin inda yake ainihin raunanar da shi dukkanin raunanarsuwa. Za mu zo kan shi insha Allahu ta'ala. Sa'an nan Alharis bin Atiyya Shine da ifi na biyu da yake cikin isnadin hadisin, Al-Harith bin Atiya. Imamu Ahmad da Imamu Saji sauran ranar da shi. Kadiba littafin Tahzibu Tahzib, juz'i na 2, shafi na 131. Tahzibu Tahzib, Tahzibu Tahzib, juz'i na 2, shafi na 131, za ka ga wannan marwaicin Alharis bin Atiya, malamai sun raunanar da shi. Illa ta uku, akwai Muhammad bin Sufyan Almisisi, wanda majahuli ne. Sannan illa ta gaba, Ibrahimun Nakha'i, da ya karɓi hadisin daga Anas, bai taɓa ruwayar hadisi ga Anas ba. Wasu malamai ma sun ce bai ma taɓa ruwaya ga ɗaya daga cikin sahabbai ba. Illa ta biyar, akwai Alhassan bin Utaiba, mudallisi ne, kuma ya zo da shi da an'ana. Ga mudallis, ga tadalisi, ga majahuli ciki, ga 'yan tsa'i, sannan ga da ifai marwaita da ifai guda biyu ciki. Akwai ko kamshi inganci ga wannan hadisin? So waɗannan hadisan su suka yi, waɗannan dalilan su suka yi taron da Husaini da Gambo suka tabbatawa sun kayar da wannan hadisin bai inganta ba. Sannan cikin hadisi babu an tsotsi zakarin Al-Husain. Na kalubalance shi in ya kawo mini inda lafazi yake ga ya tsutsa, to zan bar aqidar suna in shiga aqidar ku. Don haka ga hadisi da ifi, sannan kuma akan shi ma daidai an ƙi karanta, sai ai maguɗi, sai an juya shi, an faɗi abin da ba ma cikin shi ba. Haka lamari ne yake. Don haka kun ga wannan matsala ta cewa annabi ya tsoci zakarin Alhussaini, babu ta ko? Magana ce, ƙarya ce, babu ta. Da haka in ma ya ci gaba da yaɗa ƙaryar, in ma dawo ya tuba ya gyara. Duk da yake mun fi son ya tuba, mu ba mu son Allah ya ma wani azaba. Kun ga yanzu mun walwale matsala biyu ko? Matsala ta uku, ya ce auren annabi an yi shi cikin maye. Sai da annabi ya sha giya ya yi tatir, dangi annabi suka sha giya suka yi tatir, baban Khadija ya sha giya ya yi tatir, Khadija ita ta aza giyar. Cikin dai giya aka yi auren. Don haka shi yana ƙoƙarin kare martaba annabi ne, haka yake faɗi. To a da ba zai soki annabi ba, ba zai shiga cikin birnin Kano ya zagi annabi ba, babu ta dubara, dole sai ya ba da wani abu. Domin waɗanda suka yi zagi ga annabi ai sun ga sakamakonsu ko? To shi kuma yana son ya zaga ɗin, don haka sai dole ya laɓa da wani abu. Wallahi yau gaskiya ta riga ta zo. Qul ja al-haq.
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Allah maɗaukakin sarki ce qul ja al-haq, ka ce gaskiya ta zo. Wa zahaqa al-batil, ƙarya ta rushe ba ta. Innal batila kana zahuqa, dama ita ƙarya rusasshiya ce, ba ta gudu take yi. Yanzu ya ce wai ai zama da shi, yana so ya zama shi kaza kaza, tun yaushe ake neman zaman? Wallahi da gwamnatin Kano bin shawara da ni za a hada da shi.
الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
La hawla wala quwwata illa billah. Dama haka sha'an ƙarya da gaskiya suke. Da an garwaya an haɗu, to ƙarya na fitowa ta nucewa ƙarya. Yanzu kana ganin ƙarya ta dafe kai, ta dafe ƙiya, ta ruga da gudu. Ba ka a hutar da kowa. Sannan malaman da yake lissafi ya ce da wani zai zama, da wani zai zama, da wani zai zama, wa zai ba ƙa'ida? Shi awa da zai ba mutane ƙa'ida. Sannan ya ce waɗannan malaman su suka taɓa shi, to ba su suka taɓa shi ba. Malaman da sati duk suke mayan mai da raddi ya san su, ba waɗancan ba ne. Waɗanda ya lissafa can cikin karatu can ba a rasa ba ne wasu kaɗan 'yan maganganu kan shi suka wuce. Amma inda waɗanda ke magana a kan shi ne dare da rana, to samari ne. An gane? Samari ne su suke magana a kan shi, masu ƙananan shekaru ne, ba tsofaffi ba. Allah maɗauki ya ce innahum fitiyatun.
إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا.
Don haka waɗannan fitiyatun ɗin nan dai ya zo ya zauna da su. Ne ga ni nan na ishe shi riga da wando da babbar riga. Sannan wallahi ina tabbatar muku minti 30 sun yawa zai mishi wankin babban bargo. To gashi ya ce auren annabi, wa cikin littattafan sunna ya gani. To malaman sunna sukan zo da ruwayoyi da ifai sai su karantar da kai cewa ga abin da aka faɗi da annabi, kai ma sai ka kiyaye ko gobe in ka ji wani ɓacci ya kawo sai ka ce to ai na riga na ji wani hadisin da'ifi ne. Yanzu sai ga Sunan al-Kubra na Imamul Baihaqi, mujallar na 7, shafi na 220. Sai mu fara da hadisi na 13,746. Mu fara da na 13,747 ma. Mala ya ce akhbarana Abul Husayn bin al-Fadl al-Qattan, akhbarana Abdullah ibn Ja'far, akhbarana Abdullah ibn Ja'far ne Durustuwai, حدثنا يعقوب بن سفيان، حدثني إبراهيم بن المنذر، حدثني عمر بن أبي بكر المؤملي، حدثني عبد الله بن أبي عبيدة بن محمد بن عمار بن ياسر عن أبيه عن مقسم أبي القاسم مولى عبد الله بن الحارث بن نوفل أن عبد الله بن الحارث حدثه أن عمار بن ياسر ذكر قصة تزويج خديجة فذكرت سيتا أنبتي قصة غاتنان دي أنها كلمت منيني قصة ce aka zo da ita cewa Khadija al-Kubra ta ce ma babanta inna Muhammadan ya ni, cewa Muhammad yana neman aure na. Fazawijihu, don haka ka auren mai da ni. Wannan lokaci ya kasance lokacin jahiliya ne, domin to annabi bai ba saukan mishi wahayi ba ne ko? Malaman tarihi sun ce na da shekaru 25. Ba a fara saukan mishi da ta wahayi ba sai da kai shekaru nawa? Sai da kai shekaru 40. Don haka Jahiliya ma giya haram ce? Kun ga ba haram ba ce. Kai, har aka shigo lokacin musulunci ma ana shan giya ko? Sai da baya a hankali a hankali Allah ya haramta shan giyar. A karon farko Allah maɗaukakin sarki
ومن ثمرات النخيل تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يعقلون.
Ka gana Allah maɗaukakin sarki na ambaton giya wadda suke ta dabino, ba za a ambaci da suke yin ta ba domin ta wasu su koya. To giya ce ake ta dabino, suna da abin sha, Allah maɗaukakin sarki ya ce da kuma arziki mai kyau cikin giyar. Giya fa, kaga wannan gabanin a haramta ta ne ko? Har aka ambaci cewa arziki ce kuma abin sha ce. Daga baya da malamai suka karanta, wani ya zo yana sallah sai ya riƙa faɗin maganganu waɗanda bai sa abin da yake faɗi ba. Sai Allah maɗaukakin sarki ya saukar da aya, ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون، حتى تعلموا ما تقولون، ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا، فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا.
Allah rahmadi, Allah ya maka albarka. Wato ana Allah maɗaukakin sarki ya kira ga muminai, bai haramta musu shan giyar duka ba. Ya ce la taqrabu salata, kada ku kusanci sallah, wa antum sukara, alhali kuna masu maye, hatta ta'lamu ma taquluna, har sai kun san abin da kuke faɗi. To daga wannan lokacin sai zaman giya ta haramtu a sha lokacin sallah. Duk yanda za ka shan giyar ka ka sha, amma ka tabbatar da ko da lokacin sallah ke yi ka fita daga cikin maye. Wanda daga baya sai Allah maɗaukakin sarki ya haramta giyar ga baki ɗaya.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟
To da aka saukar da wannan ayar sai aka bar shan giya ga baki ɗaya. Dukkanin masu giya suka fitar da giyarsu, suka zo suka faffashe ta, aka yi ɗaiɗaiɗai da giya. Don haka a wannan lokacin giya haramun ce, kun ga ba ko haramun ba ce. To amma dai don ya yi suka sai ya ɗauka waɗannan hadisan kuma waɗanda babu wanda inganta cikinsu, hadisai ne da'ifai, don ya soki malaman sunna. Dama aikin shi kenan. Mun ji dai irin sukar da ya ma Imamu Malik, Imamu Malik bin Anas, alimul Madina, amirul mu'minin fil hadis, tanki bakin ciki yan kamishin. Ga ka cikin tasha a ce ba mota, nauyi ba ƙon mai doki a baka ci a ba dokinka. Fiya fiya mai kashe ƙwari, jaki da tozo bakin ciki a runji.
Khadija ta nemi ubanta ya auren mata da Annabi. Wa kana abuha yargabu, shi kuma abun babanta ya kasance yana kyama an yuzawwijahu, na ya auren mu Annabi da ita. Sa'at ta'aman wa sharaban, don haka ta dafa abinci, ta hada abin sha. Fada abaha, ta kira babanta, wa nafaran min Quraishin, da wata jama'a ta Qurayshawa, wanda sai ce wannan jama'a ta Qurayshawa shi ya fasara ya san ko su wane ne, ya ce iyayen Annabi ne da kuma shi kanshi Annabi. Fada'imu, suka ci, wa sharibu, suka sha, hatta samilu, har sai da suka bugu. Faƙalat Khadijatu li abiha, sai Khadijatu ta ce ma mahaifinta, inna Muhammadan yaqtubuni, to yanzu kan Muhammad yana neman aure na, fazawwijhu, ka auren mishi. To tunda ya bugu, fazawwajaha iyahu, sai ya auren mu Annabi ita. Fa khallaqathu, don haka sai ta sami shi turare wanda ake samun iyayen ango, iyayen amarya in an yi aure. Da an sama wannan turaren, ga al'ada ta nuna cewa ka aurar da ɗiyarka. Wa albasatu hullatan, ta sanya mishi hulla, jubba. Wa kanu yasna'una bil aba'i, sun zamo suna aikata haka ga iyaye, iza zawwaju banatihim, idan suka aurar da 'ya'yansu mata. Falamma suriya anhu sukaru, falamma suriya anhu sukuru, lokacin da wannan mayen ya ainihin yaye gare shi, aka yaye mishi shi, ya dawo hankali ne, nazara, sai ya yi dubi, fa iza huwa mukhallaqun, sai gashi an samu irin wannan turaren wanda ake sa ma iyayen amarya, kuma alaihi hullatun, gashi yana sanye da jubba. Faƙala, sai ce mata, ma sha'an yomi ya faru gare ni? Ala, sai ta ce, zawwajta ni Muhammad ibn Abdullahi, ai ka aurar da ni ga Muhammadu dan Abdullahi. Faƙala, sai ya ce, ana uzawwiju yatima Abi Talibin, yanzu ni zan ba maraya Abu Talib ana diyata? Faƙala, sai ce, la, a'a, wallahi ba zan bayar ba, li amri. Faƙalar Khadija, sai Khadija ta ce, amma tastahayi, e ba za ka ji kunya ba? Turidu an tusaffiha nafsaka, kana son ka wautar da kanka, ka nuna kai wawa ne inda Quraish, a gun Qurayshawa. Tukabirun nasa, kana son ka ba mutane labari ne, annaka kun sakaran, cewa kai ka zamo cikin maye. Falam tazal bihi, kai ka zamo cikin maye ka aurar da diyarka, za ka yi abin kunya idan ka yi haka. Falam tazal bihi, Khadija bata gushe ba tana lallashin mahaifinta hatta a ƙara hasi da ya tabbatar da auren. To kun ji abin da ke ciki ko? To cikin isnadi wannan hadisin akwai Abdullahi bin Abi Ubaid al'anasi, wanda majahulul hali. Sannan akwai Umar bin Abi Bakr al'adawi, wanda maruki ne, maruki ga majahuli cikin isnadi ɗaya. Wannan hadisi wani iri ne? Hadisi ne da ifu jiddan, ba da ifi kawai, da ifin jiddan. Sannan isnadi na biyu ya zo daga Abdullahi ɗan Abbas, a sai aka ya hasabu Hammadu, cikin abin da Hammadu ka zato. Cikin marwaita hadisin nan akwai Hammadu bin Salama bin Dinari. To bai tabbatar ba, zato yake yi cikin abin da yake zaton ya ruwaito an Ammar ibn Abi Ammar, daga Ammar dan Abi Ammar. To Hammadu bin Salama tashin farko a guri ne da ifi ne, kuma da ifi mai mummunan da'ifanci. Ya yi littattafai, ya yi wa'azoza, karance-karance da muhadarori inda yake nuna da ifanci Hammadu. So kai da ifanci Hammadu, kana ɗauka hadisi Hammadu? Kun san haka na al'amarin shi yake. Kun san lokacin da aka kurbatso shi, aka ce mishi ya ce in an kashe shi an kashe Annabi Muhammad. Makin ya yi gyara, sai ta samu wani hadisi inda aka cewa Annabi ya ce ai da ni da sunnata abu ɗaya ne, wanda duk ya kashe sunnata ya kashe ni. Don haka shi as sunna.
To wannan hadisin ya bi ta kan Ikrima maula ibn Abbasin. Gare shi Ikrima albarbari da ifi wadda'un ne. To kaga ɗau hadisin wadda'un yana ƙoƙarin ya kare kai da shi. To ya je ya ɗauko hadisin wasu daga cikin marwaita waɗanda ba wadda'un ba a guri ne, domin a gurin shi Ikrima maƙaryaci ne. An gane? Sannan mu tafi akan cewa hadisin ya inganta a guri ne shi as sunna. Akwai wani mutum ɗaya a duniya wanda ake kira sunna? Kawai ya miƙa wuya ya ce ya yi kuskure, domin magana ce wadda billahi azim ridda barin musulunci ne. Annabi ba abin wasa ba ne. A kan wannan magana sai a jarabci Najeriya da bala'i nau'i daban. To Hammadu bin Salma ya samu iktilabi a ƙarshen rayuwar shi. Da haka irin su Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim da sauransu waɗanda suka zo da hadisan shi sai sun tace, sun ɗauko hadisan shi inda bai samu iktilaɗi ba sannan su ruwaito, amma inda ya samu iktilaɗi ba a ruwaita hadisi gare shi. To wannan hadisi yana daga cikinsu. An fahimci wannan? Sannan gashi yana zato, bai ko tabbatar ba. To sai je don ta dalisi da mugunta sai ɗauko magana Imamul Haithami. Imamul Haithami yana cewa rijaluhu rijalu sahih, mazaizan hadisin mazaizan sahih. To in an ce mazaizai na Sahihul Bukhari ko Sahihu Muslim, shin shi ya nuna cewa hadisi ya inganta? Ai sai an koma an cika ka'idodin inganci ko? Ya zan babu inqita'i ciki isnadin, sannan ya kasance babu illa ciki, kuma ya kasance ba shazi ba ne, ko ba haka yake ba? Mun san ƙa'idodi na ingancin isnadi ko kuma na ingancin wal awwalu. Wa ahlu hadha sha'an qassamu sunan ila sahihin wa da'ifin wa hasan. Fal awwalu muttasil al isnadi bi naqli adlin dabit al fuadi an mislihi min ghairi ma shuzuz aw illatin qadihatin fatu'zi. Yana cikin alfiya ta Imamul Iraqi. Don haka bai ce ingantacce na ba. Sannan Imamul Haythami cikin littafin Majma'uz Zawaid an same shi yana yawaita kurakurai game da hadisai. Ban da babu lokaci ba da zan baka hadisi na rajul inda nan yaka zuwa ya ce tiƙa, nan ya koma ya ce da'ifi ne, can ya ce kaza ne. Don haka mutum ne cikin ma littafi ɗaya haka yake yi. An gane? To balle ya ce rijaluhu rijalu sahih, shikenan. To ai kamin ka je ga rijaluhu rijalu sahih ya kamata ka je ka binciki isnadin hadisin cikakken bincike. Sannan hadisin na da Hammadu bin Salma. Hammadu bin Salma yana daga cikin marwaitan da kai tsana a duniya sama ga kowane marwaici. Ga hadisin na a cikin Al-Musnad na Imamu Ahmad a juz'i na 2 shafi na 584, hadisi na 2851 da 2852. Babu wadataccen lokaci. Wannan ya nuna cewa wannan magana da ka ɗauko magana ce mai rauni. Malamai sun riga sun bi ta kanta, sun san ba ingantacciyar magana ba ce. An fahimta? Don ka je ka lalaba magana wadda bata inganta ba ka jingina ma annabi kana ta kufan baki. Kai ba ka zuwa ka nemo inda aka yabi annabi ka faɗi. Kai kullum bakinka ya fi maka, zuciyarka ta fi jin daɗi ka faɗi inda aka soki annabi. Ka je ka ɗauko hadisai da ifai ka riƙa aiki da su a haka.
ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالكم.
Da kalamin yake a ko'ina Qur'ani tuna musu asiri yake yi, a ko'ina hadisai tuna musu asiri suke yi. Haka ma na huɗu, akwai cewa Annabi na kallon al'aura Anas bin Malik. Annabi ya tarar da Anas dan Malik yana wanka, ya mai tambayoyi, daga ƙarshe yana kallon fa ana tsirara, la haula wala quwwata illa billah. Gashi nan cikin Tarihu Madinati Dimashq, a tawa nuskar mai bugun juz'i 37, juz'i na 23, za ka same shi wuraren juz'i na 46 a cikin mai 85. Tarjama ta 563, tarjama Ali bin Muhammad bin Bil Qasim bin Balag Abul Hasan al-Muqri, wanda Imamu Jami'i Dimashq. To a ƙarƙashin tarjama shi, in ka buɗe shafi na 760, za ka ga ya kawo isnadi har zuwa ga Anas bin Malik cewa da kala alayya nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi yawm juma'a wa ana afidu alayya shay'an min al-ma'i, faqala li ya Anas, gusluka lil juma'a am lil janaba? Fa qultu ya Rasulullahi, lil janaba. فقال النبي صلى الله عليه وسلم يا أنس، عليك بكذا كذا. Dai zuwa ƙarshen hadisin, saboda lokaci ana ta gwada mini, ga takarda ana ta gwada mini lokaci. Cewa manzo Allah ya iske Anas na wanka, ya ce ya kai Anas, to wankan gana ka na Juma'a ne koko wankan janaba ne? Sai Anas ya ce ya Rasulallah, ballil janaba, na janaba ne. Don haka sai Annabi ya nuna mishi, ya ce sai ka wanke wuri kaza, ka wanke wuri kaza. A cikin hadisin, wanda duk ya kalli lafazin hadisin zai ga babu wanda ya ce Annabi ya shiga cikin yauce inda Anas. Hasali ka fassara hadisi akan Annabi ya iske Anas na wanka, bayan Anas ya gama wanka ya fito, sa'an nan manzon Allah ya tambaye shi, ya ce ya kai Anas, wankan Juma'a ko janaba? Ya ce mai na janaba. Sannan ya ce mai to zo zauna nan kusa garin. Ya zauna kusa ga Annabi, Annabi ya karantar da shi, ya ce mai in za ka wankan janaba sai ka wanke guri kaza, guri kaza, guri kaza. Ya faɗa mishi guri 12, bakwai suna ga fuskar shi, uku suna ga ƙirjin shi, biyu kuma suna ƙarƙashin shi. To shi da tashi zai ce manzon Allah cikin yauce ya shiga ya iske Anas. Sannan ya ce ma Anas, yana Anas na tsirara, ya ce zo ka zauna kusa garan. Sannan kuma practical ya sa hannu yana nunin, yana taɓin gurare jikin Anas, suna faɗin sai ka wanke nan, sai ka wanke nan, sai ka wanke nan. Kuma da cikin wuraren akwai an ambaci haccen ƙasa wajen dubura ƙarƙashin kaga in ya sa hannu, ya sa hannu ya kai hannun ga Anas. So Ibnu Asakir da ya zo da hadisin, kun ga dai ga lafazin hadisi yadda yake ko ya juya lafazin hadisin. To kuma sai Ibnu Asakir ya ce haza hadisun munkarun bi marratin. Ya ce wannan hadisi munkari ne number one, ko a munkarai ya ce number one ne. Ya ci gaba da kawo bayani. Sannan yana cikin silsilatul hadisi ifa, shi ma an yi kacace da hadisin, bai inganta ba. Don haka abin da hadisi ya faɗi daban, abin da ya faɗi daban. Sannan inda ya karanta hadisin na gurin ba a je ko ina ba cikin wannan shafin nan, Ibnu Asakir ke cewa haza hadisun munkarun bimarratin. Nan gurin ba a ma ɗaga ba, amma ya ƙi faɗi.
Dama abi ya mai daɗi ko? Kuma shi kullum tunani daidai ya zai yi ya yi annabi mummunan fassara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu wani hadisi, mun karanta shi a cikin Sunan Ibn Majah. Imam Ibn Majah yana cewa haddasa Muhammad ibn Bashar sana Yahya ibn Sa'id an Shu'ba an Ibn Murra an Abi al-Bukhtari an Abi Abdurrahman as-Sulami an Ali ibn Abi Talib. Kun jima daga Ali dan Abi Talib. Qala idza haddathtukum an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hadisan. Ali ya ce idan na ba ku hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zan hadisi yana iya ɗaukar fassara biyu, mummuna fassara da kyakkyawa. Ya ce to fazannu bihi allazi huwa ahanahu wa ahadahu wa atqahu. Ya ce to ku yi ma manzon Allah zaton fassara wadda ta fi zama shiryayya, wadda ta fi dacewa da shiryayya annabi da girma da mutunta annabi ko ta ƙawai annabi. Ko yaushe ka fassara fassara wadda za ta nuna mai taƙawa ne. To wannan hadisin ko da a ce ya inganta, in za ka fassara sai ka fassara cewa ya iske Anas na wanka. To bayan Anas gama wanka ya fito, sannan manzo Allah ya karanta shi. Daga ce manzo Allah ya iske cikin yauci, ko babu lafazin ya iske cikin yauci. An gane wannan? Kaga ga Ali bin Abi Talib na karantar da mu yadda ake fassara hadisi annabi ko? Fassara daga Ali yadda ake fassara hadisa annabi. To amma ka'idar fassara gare shi tashi ta kai shi, wadda ta saba ma kowa duniya. Da an kawo hadisi daga annabi to zai yi ƙoƙari ya yi tunanin fassara mafi muni wadda ke nuna babu taƙawa, babu tsoron Allah, babu mutunci, babu zama 'yan adam ma cikinta, ya jingina mu annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau ko mahaifinka na sa gaba da duk ya abu imai mummunan fahimta, da duk aka yi abu imai mummunan fahimta, za ka ji daɗi? To na ƙarshe wanda annabiyar ga lokaci ya ta yi hadisan birai. Sahabin da tabi'in da ke lokacin jahiliya, tabi'i ne mudaram. Idan mun ce mudaram, wanda ya yi zamani da annabi amma kuma Allah bai albarkaci da samun haɗuwa da annabi ba, to haka bai zama sahabi ba. Mun san mun yi katu a cikin rayuwar sahabbai ko na mutanen da suke ta ɗauko tafiya su zo ja annabi. Akwai wanda yana kawo bayan garin Madina sai aka faɗa mishi cewa ai an dawo jana'iza annabi yanzu. Shine dalilin da yasa bai ga annabi ba, bai zama sahabi ba. So wanda duk ya zamani da annabi bai ga annabi ba, ana kira ne muhdaram a cikin tabi'ai. To wannan wani sahabi ne, wani tabi'i ne wanda ake kira Amr bin Maimun, wanda ya yi zamanin jahiliya amma bai ga annabi ba har annabi ya bar duniya. Ya ce a fil jahiliya, na gani a cikin jahiliya kiradatan wasu birai ƙazzanat, ɗaya daga cikinsu ta yi zina, faraja muha, suka jefe ta. Ya ce farajamtu ha ma'ahum, sai ni ma na taimaka musu aka jefe ta tare da ni. Shi na ce ashe sahabin shi ma ya zama, shi wannan tabi'in shi ma ya zama biri tare da su kenan. Ya ce ba a yi ba, wannan ƙarya ce, wai birai. Ya ce to birai aure suka yi balle a ce sun yi zina. Ya yi wannan ne don ya ƙarya ta hadisi yana cikin Bukhari. An fahimci wannan? Shine hadisi na 3849 a cikin Sahihul Bukhari. To dai ya ƙaryata wani Amr bin Maimun, sai kuma ya ta Bukhari ya nuna akwai hadisin Bukhari. Sai muka ce ƙaryarka, domin ku bere da ka sani, malaman kimiyya na zamani sun tabbatar da cewa suna kashe mazinata a cikinsu. Duk inda bere suke suna da abin ake territory, akwai filin da birai suka ware dangi guda nasu ne. Akwai namiji wanda shine babban namiji, shi ake kira dominant male, kamar yadda magidanci yake a gida ne. So wannan dominant male shi ɗaya ke da damar ya sadu da birare waɗanda a cikin wannan gurin. To idan wani ya tsallako ya sadu da wata, za su je kashe wani, za su tarmayin sun gan shi. Idan wata daga cikinsu ta tsallaka ta je aka sadu da ita, malaman kimiyya suka tabbatar da in ma ta je wani guri ba a san da ta je ba, in ta dawo har leƙen bayan ta suke yi, suna tattabawa don su gano cewa shin ta je ta yi zina. In ta zina za su kashe ta. Wani lokaci su far mata da bugu, wani lokaci su kaɗo ta bisa icce, wani lokaci kuma su dutse su jefe ta. To Amru bin Maimun ya tarar da su suna haka, shi ma ya ɗauka aka jefa tare da shi. An fahimta? Wannan ba wata magana ce mai nauyi ba. To amma ya ɗauka don ya ci mutuncin Bukhari, ya nuna cikin Bukhari akwai ƙarerai da tatsuniyoyi. An fahimta? Sannan tura wanda kake son ka biya ma buƙatar su, ga su sun kunyata ka a nan, sun tabbatar da wannan. Wanda duk zai je na Geo Wild da sauransu zai ga labarai irin wannan. Ga sunan an yada tuni sun bi duniya. Sa'an nan ƙarƙashin wannan ne yake cewa kuma cikin Bukhari an ce wa duk inda ka gazo, duk inda ka ga damo, to ba Yahude ne. Duk inda ga bera, ba Yahude ne. An fahimta? Bire ma Yahudawa ne, Allah ya mai birai. To kaga rashin ilimi. Da yana da ilimi, da kai ne da bai yi wannan maganar ba. Ya koma ya zauna a karantar da Sahihul Bukhari karatu na gaskiya, ya fahimci abin da ke cikin shi. Asalin maganar ta samu asali ne daga aya ta 65 a Suratul Baqara. Allah madaukakin sarki ya ce wala qad alimtumul ladzina atadaw minkum.
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Allah madaukakin sarki ya ce wala qad, kuma tabbas kun sani, alimtum, kun san, allazina atadaw minkum fi sabti, waɗanda sun ka tsallake iyaka a cikin ku a yini na Asabar. An hana su, kamar yadda malaman tafsiri suka tabbatar, an hana su yin su ranar Asabar, suka je suka yi wata dubara ta yin su ɗin a gurguje. To Allah za su wayo? Kaga mahalicinka ba za ka yi mishi wayo ba. Don haka faƙulna lahum, sai muka ce musu kunu qiradatan, ku zamo birai, khasi'ina, wulaƙantacci. Sai aka mai da suka kasance birai. To sun koma birai. Shina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada labari yadda aka yi suka koma birai. Ƙabila guda ce, unguwarsu ɗaya, sun ware unguwarsu cikin garin nasu. Gari ya waye, ko da aka lalaba babu kowa cikin unguwar, duk sun wace, sun zama bare, sun wace. Annabi ya ce fuqidat ummatun min bani Isra'il, an waye gari an rasa wata al'umma cikin bani Isra'il. La yudra ma fu'ilat, ba a san me aka aikata gari ta ba, ko kuma la yudra ma fa'alat, ba a san abin da ta aikata ba. Wala ha illa al-fa'ara, ba na ganin wannan al'umma kila face an mai da su beraye. Ya ce ba mamaki, ala tarawna ha iza wudi alaha albanul ibili, ba ku ganin bera ‘yan aza mishi nonon raƙumi, lam tashribuhu, ba su shan nonon raƙumi. Wa iza wudi alaha albanu sha'i, in an aza musu nonon awaki, sharibatu, sai su shashi. Kun ga Yahuda ba su shan nonon raƙumi ko? To shi bera bai shan nonon raƙumi. Sai Annabi ya ce ba mamaki kila haka ne, bai dai tabbatar ba. Tashin farko ne kai muku. Wannan hadisi yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 3305, Sahihu Muslim hadisi na 2997. An fahimta? To da nan Annabi na kan wannan fahimta, ba mamaki an mayar da su 'yan ga halittun, ko banda birai an mayar da wasu beraye.
suna da kama da beraye. Ya ce wata rana utiyan Nabi sallallahu alaihi wasallam bi dabbin, sai an ka zo mu annabi da damo, fa ba an yi akula minhu, sai annabi ya kicin naman damo. Wa qala, ya ce la adari la'allahu min alquruni allati musikhat. Yace ban sani ba shin damo na cikin al'ummomin da sun ka wuce waɗanda aka shafe an ka mayar da su wasu dabbobi, don Allah shafe al'ummomi ya mayar da su dabbobi. Yace ban sani ba ko suna ciki. La adari, ya ce ban sani ba. Yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 949. To tafiya ta ci gaba da tafiya, annabi na bisa wannan ra'ayin, sai Allah ya aiko mai wahayi cewa ga yadda gaskiyar lamari yake. Ai waɗannan al'ummomin da an ka shafe aka mayar da su suka koma wasu dabbobi, ba su wuce kwana 3 sun mutu. Don haka ɓeraye da birai da sauransu duka ba al'ummomin da aka shafe ba ne. Sai annabi ya zo ba su labari, ya ce ga wani labari fresh. Ya ce inna Allah lam yuhlik qauman, Allah bai taɓa halaka wasu mutane ba, aw yu'azzib qauman, ko bai taɓa azaba ga wasu mutane ya juyar da su ya mayar da su birai, ko ya mayar da su su koma beraye, ko ya mayar da su su koma damo, fa yaj'alu lahum naslan, ya sanya musu zuri'a. Yace wa innal qirada, lallai birai, wal khanazira da aladai, kanu qabla zalika, ai sun kasance tun gabanin a juye bani Isra'ila a maishe su birai, ko akwai birai. An fahimta? Don haka annabi ya karantar da dukkanin wata al'umma wadda an ka shafi, to wannan al'ummar ba ta wuce kwana Allah maɗaukakin sarki zai halakar ita. An fahimci wannan? Don haka ko da annabi ya bar duniya, ga abin da ya bar duniya a kan shi nan. Da farko ya ce ban sani ba, kila ko da ɓerayen nan al'umma bani Isra'ila na da aka halakar. Ya ce ban sani ba damo ko yana cikin al'ummomin da aka halakar can. To sai Allah ya kawo mishi wahayi, tunda bai sani ba sai Allah ya kawo mishi wahayi, to ga yadda labari yake. In an ce ku zama birai, da kun zama birai bayan kwana 3 za ku mutu. In an ce ku zama aladdai, da kun zama aladdai ba ku ci kwana 3. In an ce ku zama damo ko beraye, ba ku ci kwana 3. Don haka bera bera ne, damo damo ne, biri biri ne, alade alade ne. An fahimta? Don haka akwai wani abu mai muni nan? To Trump ke son ya kare cewa kai ma annabi Adam ba shine kakanmu ba. Cewa sun kai ɗan Adam daga biri yake. Sannan da kifi da ɗan Adam da jaki da kare da doki da musa da alade da icce, an fahimta, da haki da dukkanin wani abu mai rai, suka ce asalinmu guda. Sannan mu dabbobi daga ruwa muke, ɗan Adam daga ruwa yake, sanda yana cikin ciki cikin ruwa yake, sannan yana da bindi sanda yana cikin ciki irin na kihi, sannan kuma yana da mashaƙar ruwa cikin ruwa cikin hanci, gills da cikin ciki. Suka ce ontogeny recapitulate the phylogeny. Don haka wannan na nunin cewa ɗan Adam asali da cikin ruwa yake. Sannan an yi zamanin da ko cikin ruwa ɗin ba dabba ba ne, shufka ne. Akwai shufka ta farko da an ta fara samuwa cikin duniya. Don haka mu shufkoki ne. Ka je ka karanta theories of evolution, theories of organic evolution. Ka je ka karanta ra'ayoyi irin na su Charles Darwin, irin na su Erasmus Darwin, irin na su Alfred Russel Wallace, irin na su Jean Baptiste Lamarck. Gaban ka zo ka yi magana. Haka kun san ya magana akan kifi ko? Wanda bai da ilimi misƙala zarratin game da wannan kifin, sai an je intanet an mishi printing. To idan yana son wannan, ya zo ya ɗebe girman kai, ya zo ya duka ya ce bai sani ba, a karantar da shi, sai zo da shi a gwada mishi kuma tiriyan tiriyan. Don haka insha Allahu ta'ala yau a nan za mu kammala karatunmu.
Na farko mai suna Jana'izar Aƙidar 'Yan Kudu, wanda wani gani ga kafaninta ba a gama mata wanka to ya mata wanka, za mu juyar da ita yamma, ba Allah za mu yi mata ba, za mu buƙaita makabarta ta Kirista mai mata turbuɗa irin turbuɗar jaki. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت.